Yau 19 ga watan 10, 2020, da misalin ƙarfe 1:40 na safe, mun samu rahoto marar daɗi daga unguwar Ƙofar Mata akan cewa wasu ɓata gari 'yan daba sun fito suna faɗa. Bayan samun wannan rahoton, tuni aka tura 'yan sanda masu patrol wanda suke a Kano Central Area Command, wanda bayan sun je wannan wuri sun kama mutane biyu da wuƙaƙe. Sun sa musu ankwa, sannan kuma suka ajiye su a cikin mota tare da ɗan sanda ɗaya yana gadin su. Bayan sun bazama cikin wannan unguwa don kamo sauran ɓata garin da suka shiga cikin wannan unguwa, daga baya wayannan 'yan daba suka taru suka zagayo ta baya, suka zo wannan mota, suka samu wannan ɗan sanda suka caccaka masa wuƙaƙe a jikinsa. Haka zalika kuma suka ɗauke waɗannan mutane biyu da ankwa a jikinsu suka kuɓutar da su. Bayan 'yan sandan sun dawo, sai suka tsinci wannan ɗan sanda a cikin jini, an caccaka masa wuƙaƙe a ƙirjinsa da cikinsa da kuma sauran jikinsa, sannan kuma da wani mutum ɗaya a kwance. Haka zalika suka ɗauke su aka garzaya da su asibitin Murtala da ke nan cikin gari, inda likita ya tabbatar mana da cewa yau da safe wannan ɗayan ya rasu. Shi kuma ɗaya ɗan sandan da ya samu munanan raunuka an mai da shi sashen babban kulawa a asibitin, wato intensive care unit kenan, domin a tafiyar da lafiyarsa, wanda yanzu haka yana mawuyacin hali. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A. Sani PSC yanzu ya tada 'yan sanda masu gudanar da bincike na kwakwaf daga nan hedikwatar 'yan sanda a sashen binciken manyan laifuka a ƙarƙashin jagorancin mataimakin kwamishinan 'yan sanda, wato ACP Ado Ibrahim, domin gudanar da binciken kwakwaf tare da gano duk wanda yake da hannu a cikin mutuwar wannan bawan Allah da kuma wannan raunata ɗan sanda da aka yi. Saboda haka a wannan lokaci muna amfani da wannan dama mu yi kira ga al'ummar jihar Kano, dama masu ƙoƙari ne da taimakawa da bayanai, akan cewa duk wanda yake da wani bayanai wanda zai taimaka mana na gano gaskiya, na bincike, na gano ainihin me ya faru a wannan lamari, a kira mu ta wannan namba kamar haka: 08105359575 da kuma 08150202029. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya ba da umarnin gudanar da binciken kwakwaf a cikin lokaci, kuma duk wanda yake da hannu a cikin mutuwar wannan bawan Allah da raunata ɗan sanda za a yi bi da shi yadda ya kamata kamar yadda doka ta tanada.